Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna nan dai cikin maganan abin da ya shafi al'amarin sallah. Tambayan da za mu fara amsawa ita ce tambaya ta farko. Menene dalilin da ya sa za ka ga waɗanda suka manyanta, tsofaffi, ko kuma mu yi magana da yarenmu mu ce wasu za ka ga sun zama ustazai? Tunda za ka ga cewa in mutum ya zama yana damuwa da sallah ma da abin da ya shafi addini, za ka ga ana ce masa Ustaz ne. To me yasa sallah bayi ba wa dattawa da ustazai da waɗanda za ka ga matasa ne majiya ƙarfi, amma sallah za ka ga baya ba su wahala? Daga an kira sallah za ka ji suna shauƙin su je su yi sallah. Sannan za ka ga a wani ɓangaren kuma wani za ka ga bai da matsala, bai da wata damuwa, matashi majiyin ƙarfi ko kuma babban magidanci ya kawo ƙarfi, amma kuma sallan tana ba shi wahala. Me yasa haka? Wannan sannan kuma menene dalilin da yasa mutum yake jin wannan ganda da kasala ɗin? Wannan na farko kuwa abun da ya kamata mu sani shine muna da wata duniya wadda duk lokacin da mutum ya ɗauki kansa ya jefa a wannan duniya ɗin, to tabbas tabbas sallah za ta riƙa bashi wahala. Muna da al'amura guda biyu a nan. Al'amari na farko shine mutum zai riƙa ganin su waɗanda suke sallan, ma'ana irin su dattawa da waɗanda zaka ga sallah baya ba su wahala, kai da kake jin sallah yana baka wahala. Mas'ala na farko da ya kamata ka gane shine su fa ba da wani abu suka fi ka ba, ma'ana kai da su duk abu guda ne, mutum ne shi mutum ne kai, bawan Allah ne shi bawan Allah ne kai. Amma mushkilan shine kana ganin cewa yana da wani abun da baka da shi ne, ma'ana ta nan kake samawa, ta nan mutum yake samawa kansa uzuri, sai ga cewa to ai wane da yake damuwa da sallah, wane da yake yin sallah akan lokaci, wane da yake daɗewa a sallah, ko wane da yake muhimmantar da sallah, kaman yana da wata baiwa ne da Allah ya yi masa wanda ni bai min ba. To in mutum ya fara jin haka, ya zama da cewa yana jin haka, to duk abun da wanan nan zai yi ko kuma duk abun da zai ga wani yana yi na damuwa da sallah, na muhimmantar da sallah, sai daga ganin cewa to wannan fa wani baiwa ne Allah ya yi masa wadda ni bai min ba. Don haka shi yasa yake muhimmantar da sallah, ni kuma sallan take ban wahala. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fahimci wannan. Ka gane cewa ba wani abu wanda wani yake da shi a mutuntaka kai baka da shi. Sannan ba wai wani baiwa ba ne Allah ya yi wa waɗanda suke damuwa da sallah ko suke kiyaye sallah wadda bi kai bai maka ba, a'a kai ma ya maka. Amma wani abun da kake so ka fahimta shine akwai duniyan da in ka sa kanka, to a wannan duniyan in dai baka fito ba, to sallah ba za ta daina baka wahala ba. Wace duniya ne wannan? Shine duniyan wata rana. Zaka ga mutum yana ta tunani a ransa cewa insha Allahu shi ma wata rana za ta zo da zai mai da hankali akan abun da ya shafi sallah da kuma dukkan al'amuran da suka shafi addini. To duk wanda ya sa kansa a duniyan wata rana yana tunanin cewa ai akwai wata rana da za ta zo insha Allahu nan gaba, insha Allahu wata rana za ta zo da zai zama yana mai muhimmantar da sallah ko yana mai muhimmantar da al'amarin abun da ya shafi addini, to haka nan zai dawwama yana nema wa kansa uzuri da mafita a kulli yaumin akan al'amarin abun da ya shafi sallah. In ma ya ji cewa wanda suke damuwa da sallah suna da wata baiwa ne da bayi da shi, shi ma insha Allahu wata rana zai samu wannan baiwan, kaga yana cikin duniyan wata rana kenan. Ko kuma ya riƙa jin cewa a'a ai su din na daban ne. To ko kuma ya riƙa jin cewa ai su din sun manyanta ne, shi ma wata rana in ya manyanta zai yi wannan al'amari din, zai damu da sallah. Ko kuma ya riƙa jin cewa a'a su sun mallaki wani abun da bashi da shi, su suna da baiwan da shi bashi da shi. To in mutum bai cire kansa daga duniyan wata rana ba, to ba yadda za a yi ya zama na cewa wannan mutumin ya fuskanci sallah ta fara masa sauƙi. Kaga kenan abu na farko da mutum zai yi, hutuwa na farko da mutum zai yi domin sallah ta daina bashi wahala shine ya fito daga duniyan wata rana. Ya daina ganin cewa wata rana shi ma zai damu da sallah. A'a, yanzu ya ji cewa daga yanzu zai ɗora wa kansa al'amarin abun da ya shafi damuwa da sallah. To daga lokacin da mutum ya yi haka, to insha Allah ta'ala hankalinsa a kwance zai zama ya samu sauƙi ta wannan ɓangare. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan kafin mutum ya fara sallah, kafin mutum ya yi sallah, akwai abun da ya kamata a ce ya lura da shi, wadda insha Allah ta'ala a nan gaba za mu yi bayani a kansa, wadda kusan shi ne zai sanya wa mutum Ƙarfin gwiwa da kuma dagewa wurin ganin cewa ya fita daga wannan duniya na wata rana, wadda mutum zai takura kansa duk lokacin da lokacin sallah yayi sai ya ba wa kansa uzuri, ba zai je yayi ba, ba zai tashi yayi ba, zai ba wa kansa uzuri, imma ya ce yana aiki sai ya gama, ko kuma abin da ya kama da haka, ko kuma ya ji kasala ko ganda ko damuwa. Saɓanin kuma zai ga cewa tabbas zama ya nema wa kansa uzuri ɗin na rashin sallah, da zai yi ƙoƙari ya samar wa kansa uzurin da zai yi sallan, to da zai ji daɗin gaske. Saboda in ka lura zaka ga cewa duk lokacin da mutum ya tashi ya yi azama ya yi sallah, to abun da zai faru shine sai ka ji wani hutu a ranka, kamar an sauke ma wani kaya ne. To abun da ya fi kaga shine na farko ka cire kanka daga duniyan wata rana, sannan na biyu shine ka riƙa samar wa kanka uzururruka da za su sa ka kai sallan, ba wai uzururruka da za su hana ka ka tashi ka je kai sallah in lokacin sallah ya yi ba. Muna fatan za a kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, mutum ya fito daga duniyan wata rana, sannan kuma ya nema wa kansa uzururruka da zai zama na cewa sun ƙarfafa shi wajen yin sallah ɗin, wanda insha Allahu ta'ala a nan gaba za mu yi magana akan waɗannan abubuwan da za su zama suke ƙarfafa mutum akan abun da ya shafi sallah. Insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.